Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa kuma a wannan rana, wanda wannan shiri da za mu kawo muku shiri ne kuma na musamman a wannan rana, inda muna tare da wani shahararren ɗan siyasa kuma gogagge akan sha'anin mulki, a tsohon ɗan majalisar dokoki a wannan jiha tamu ta Zamfara, wanda za mu yi waiwaye a wanda Hausawa kan ce kuma adon tafiya game da wannan rana ta 12 ga wata. Honorable, ga ka a cikin wannan shiri na musamman. A me za ka iya tunawa a wannan rana ta 12 ga watan Jun?
A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Allah ya raye ni bayan soke zaɓen 12 ga watan shida, ma'ana June 12, wanda tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya General Ibrahim Badamasi Babangida ya ɗauki nauyin sokewa bayan tabbatar da sahihin zaɓen da ya tabbatar da Chief MKO marigayi Abiola ya ci. A tun rayuwar Abiola, kayan Ubangiji Allah shi karɓe shi, 'yan rajin ganin demokradiyya ta kahu a nan ƙasar, duk da barazana ta hukunci ko ɗaukar matakan doka da aka yi, a muna bukin ita wannan rana ta tunawa da zaɓen 12 ga watan Yuni. A illa dai a mamaki ya kama ni yadda shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya a Janar Muhammadu Buhari da ya aje Yabba Bola ya canzar da ranar 1 ga watan 10, ma'anar ranar samun 'yancin kan Najeriya, ta bar a ranar demokradiyya ta koma ga 12 ga watan Yuni. A abin ya rudar da ni. Idan har an yadda Abiola ne ya ci zaɓe na 12 ga watan Yuni, to ambasada Baba Gana Kingibe na nan da rai, shi bai mutu ba, a rantsar da shi don ya samu damar yin mandate ɗin da 'yan Najeriya sun ka ba Chief MKO Abiola a halittacce, sahihi, ingantaccen zaɓen da aka yi na wancan karo.
Shi mai matsayin Kingibe?
Kingibe mataimakin shi Chief MKO Abiola ne, kuma demokradiyya ce ta yi halinta da muka ta yi zaɓen hidda gwani, a Abiola ne ya zo na ɗai. Don a tabbatar da SDP ta samu nasara ga zaɓen gama gari, Kingibe ya zo mai na biyu. Jam'iyyar SDP da su wa'annan shugabanni guda biyu suka yadda su zama ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Kuma Allah ya ƙaddara an yi zaɓen 12 ga watan Yuni. Allah ya tabbatar da Abiola ne ya ci zaɓe, amma son zuciya da wani dalilin da ba a fayyace ba a wancan karo yasa aka soke zaɓen, bayan sama da kashi 90 na zaɓen ya inganta, an same shi, ta tabbata Abiola ya ci zaɓe.
A tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Badamasi Babangida ya ƙaddamar da littafi a kwanakin baya, kuma ya tabbatar da cewa shi MKO Abiola dalilan roshe wannan zaɓe. Ya kake ganin wannan magana?
Idan har ta tabbata shi General Ibrahim Badamasi Babangida ya tabbatar da inganci da sahihancin zaɓen da an ka yi na Chief MKO Abiola, dama a demokradiyya 'yan shugaban ƙasa ya zan babu ko gabna, mataimakinsa shi ka hawan wannan gurbi. Ta tabbata Jonathan ya yi irin wannan, don Allah ya karɓi rayuwar Buhari, ya zo ya iya da tanuwa ta yi. Kirana a demokradiyyance a kuma adalce, to duk a aji wani shakku ko tambaba, a ba ambasada Baba Gana Kingibe wannan mandate na Chief MKO Abiola ya zo ya iyar. Sannan wayancan 'yan majalisar tarayya da aka kifar, duk da yake sun ci zaɓe sahihance kuma an bar certificate of returns, a ba su dama su koma su yi tenuwa ɗinsu ta sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Wannan shi adalci, kuma shi zai kawar da kowane irin shakku ko tambaba na ƙabilanci, ɓangaranci ko addinanci a siyasar Najeriya.
Wannan rubutu, kana ganin irin wannan maganganu da kake yi, kana da tabbacin za a yi wannan adalcin?
A'a, kira ne nake yi.
Kuma haka ya kamata a yi, ban da wani tabbaci, amma na ya kira saboda demokradiyya ta ɗore, adalci ya bayyana, a yi ebe son zuciya, a yi abin da ya kamata.
Bari mu dawo ta ɓangaren ita jam'iyyar. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya a wannan jam'iyya ta SDP tun a wancan lokaci. Ya kake kwatanta waccan siyasa da wata siyasa da muke ciki yanzu?
To, alhamdulillah, shi General Ibrahim Badamasi Babangida, don ɗorewar Najeriya da samun siyasa mai tsafta, shi ya ƙaƙo jam'iyyu guda biyu, National Republican Convention, NRC, da Social Democratic Party, SDP, suka zama jam'iyyu guda biyu da gwamnati ta ƙarfafa, ta tabbatar, ta inganta a tsarin demokradiyya na Najeriya don ya tafi. A cikin wayannan tsarurrukan ne aka hikar da wani tsarin siyasa mai tsafta wanda duk duniya ba a samu ingantaccen tsari da ya kai Option A4 ba. Shi Option A4 ana faro shi ne daga akwati, daga akwati zuwa mazaɓa, daga mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma, daga ƙaramar hukuma zuwa jiha, daga jiha zuwa tarayya. Wannan shi ya kawar da tsadar zaɓe da magudin zaɓe da ingancin zaɓe duk sun ka tabbata a Najeriya. Wannan shi a siyasa wadda ba a taɓa yin irin ta ba, mai arha, mai halacci, mai inganci, kuma ya tabba Abiola damar lashe zaɓen fidda gwani, tabbashi zaɓen gama gari, ya zama halattacce zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya. Maimakon a rantsar da shi, aka kama shi, aka tsare shi, Allah ya mashi cikawa a kurkuku.
To, ya kuke ganin yanayin, kawai tambayar da na maka, yanayin siyasa ta da waccan da an kai ta SDP da wagga da muke ciki yanzu?
Siyasa ta yanzu babu siyasa, akwai dai danniya ko karfa-karfa. Dalili ba a zaɓe halattacce, kamar naɗi aka yi ko kuma shuka ce ake, wanda wani wanda adda madafun iko shi ka ƙoƙarin ganin wa ya kaso ya kafa ko ya ɗore ga shugabancin jam'iyya ko kuma ga kujerun zaɓe.
Wannan jam'iyya da kuka gudanar a wannan jiha, kuka na iya tuna wasu mutane waɗanda kuka yi gwagwarmaya cikin wannan jam'iyya?
A ƙwarai, alhamdulillahi, akwai manya kuma suna nan raye, Allah ya azurta su da rayuwa mai inganta. Akwai Alhaji Abubakar Zahara wanda ya shugabanci jam'iyyar, akwai Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗorowa wanda yake ya shugabanci jam'iyyar, akwai Abba Ɗan Kande wanda yake yama jam'iyyar sakatare, akwai wani tsohon kwastam a Alhaji Umaru Gumi, akwai ire-iren su dai da nika iya tunawa a nan Gusau. Akwai irin su Alhaji Nabo, akwai irin Tukur wanda shugaban ƙungiyar kanikawa ne ko menene, akwai Alhaji Sani Gabna wanda ga wancan karo shugaban jam'iyyar ne na Anka Local Government, akwai irin su Hamisu Kasuwar Daji, shugaban jam'iyya a Ƙauren Namadi Local Government, akwai irin su Muhammadu Katakori da dai Mashakuru Cahe da makamantanmu, muna nan da yawa a raye, Allah ya albarkace mu.
Allah. In ban akwai abin da ban tambaye kamar da ka son faɗi game da wannan rana?
Eh, mu rana ce a gare mu wadda kullum muna hangen akwai rashin kyautatawa, akwai rashin adalci, akwai mai da agogo baya a demokuraɗiyance. Don haka muke yawan tunata don a dawo a yi abin da ya kamata na adalci, na halacci a siyasa.
Da ƙarshe, me ya kiran ka musamman ga shugabanni na yanzu?
To, shugabanni na yanzu ina kira a kira taron ƙasa don a tattauna rashin adalcin da an kai ma Abiola, kuma a samo mahita, a ba jam'iyyar SDP dama ta shugabanci Najeriya kamar yadda 'yan Najeriya na zaɓe ta.
Ba shi ba ne shi tsohon shugaban ƙasa ya dawo da wannan rana a matsayin 12 ga wata domin tunawa da shi?
To, da dawo da ta aka mi aikin banza ne.
Ba adalci ba ne.
Ba adalci ba ne, aikin banza ne wannan. Abin da ya kamata a yi, a ba Kingibe ya yi shekarun da an ka zaɓi jam'iyyar SDP da su.
To, kana da
Na gode, Allah ya saka alheri.